Abin da ECOWAS da ya kamata ta nuna jarunta, ƙarfi da iko da iya faɗa da gogewa da sanin ya kamata, ta shiga Nijar ta karɓo shugaban ƙasa a raye, ta nuna gwaninta ta aikin soja, ta mai da mulkin farar hula ga mutanen farar hula, ta kori su.
Ok, ga sako ka ce zaka tura ma ECOWAS ko kuma zaka tura ma Tinubu ya shiga Nijar ya kwato Bazoum ya da saman kujera. Mu ƴan Nijar mun ce ba ma ƙaunar Bazoum, ba ma son Bazoum kuma. Ni kuma ga sako zan baka ko kuma zan ba duka illahirin ɗan Najeriya, musamman ƴan arewan Najeriya. In kun isa da Nijar, in kun isa kuma da Najeriyar ƙasar kanku, ku je ga yankin ku can ga hannun ƴan Biyafara suna taka darafanku na Najeriya, suna muku walakancin da suke so. In kun isa, waɗannan sojojin naku mata ku tura su yankin Biyafara su je su kwato wannan yankin su maida shi ƙasar Najeriya in kun isa. Duk wani Bahaushe kuma ɗan Najeriya, ɗan arewan Najeriya, wanga saƙon naka ne. Duk wani Bahaushe wanda yake jin shi ya isa, Bahaushe ne ɗan Najeriya ɗan arewa, in ya isa ya ɓaci ɗan Biyafara ko kuma ya ɓaci ɗan kudu, ya ce abin da suke suna kashe ƴan uwansu, suna ƙona ƴan uwansu kasirin ne, suna kwaso ƴan uwansu suna maido su arewa. In ka isa ɗan arewa, ka yi bidiyo guda ka ɓaci ɗan kudu ka gani. Yanda ɗan kudu zai ɗauko mota tun kudu ya zaka cikin Najeriya, cikin arewar, ya kama wanda ya ɓace shi ya yanka shi gaba ga kowa, kuma ba abin da za a yi. Ba abin da za a yi. Abin da suke faruwa yau ƴan Nijar, abin da kuke so ku sani, waɗanga mahaukatan malumman waɗanda ke magana akan Nijar, waɗanga mahaukatan malumman dabbobi da ke magana akan Nijar, da waɗanga sakarkarun yaran na arewa da ke magana akan Nijar, wallahi ku sani rishin kunya suna yi ne akan Nijar. Ba su isa su yi rishin kunya su akan arewa, akan kudu ba. Bai isa ba Bahaushen ɗan Najeriya, kowaye ubanka a Najeriya, wallahi bai isa ya ɗauki waya ya yi bidiyo ko kuma ya yi vocal na ɓaci ko na cin mutunci ga wanda ya kasance ɗan kudu ne ko ɗan Biyafara. Bai isa ba. In kuma mutum ya isa, yana so ya nuna mana shi ɗan iska ne, yana so ya nuna mana cewa ya aihu da uwarshi yau, Bahaushe ɗan arewa, in ka isa aihu uwarka da ubanka, ka yi bidiyo ka ɓaci ɗan kudu ko ka ɓaci ɗan Biyafara, ka gani yanda ɗan Biyafara zai ɗauko mota daga yankin shi ya shigo har cikin arewa da ya kama kuma ya yanka gaban uwarka gaban ubanka, ba abin da za ka yi. Ba abin da za ka yi. Renin wayon da suke muna, mu suna rena mu ne mu ƴan Niger. Kasancewa mi muna raga musu, kasancewa mi mun kasance mu ƴan Niger mun ɗauke su ƴan uwa, kasancewa mi yau in ba da ɗan Niger ba da yanzu duka arewa babu Hausawa, kakaffin arewa. Kakaffin arewa babu Hausawa in ba dan ɗan Niger, in ba dan tsayawar da ƴan Niger mun kai ƙahon mu ba, mun kama musu yaƙi. Da a yanzu halin da ake ciki duk wani ɗan arewa Bahaushe, je ka tambayi tarihinka in ka manta ne, in kuma baka san tarihinka ba, ka ce su waye ƴan Niger, za a faɗa maka su waye ƴan Niger. Ka je ka bincika. In kuma ka isa, kai kana dibin Bahaushen arewa, duka wagga magana da dukkan Hausawa niki. In ka isa mara shi kumya kake, ka yi bidiyo daga yau ka ɓaci ɗan Biyafara ko ɗan kudu, yanda kuke ɓacin ƴan Nijar, ku yi musu bidiyo na renin wayo haka nan. Bazoum milki an karɓe, mu al'umman Nijar, talakawan Nijar, mu ne adda Nijar, mun ce ba mu son Bazoum, ba mu ƙaunar Bazoum, kuma babu uban da isa ya ka Bazoum saman kujera, babu shi. Babu uban da isa ya ka Bazoum saman kujera, babu shi. In kuma ku kuna jin ƴan iska ne ƴan arewa, ku zo ku shigo Nijar kin ku ka Bazoum kin ku kama shi ku hauda shi saman kujera da kuke so. Ba ku ne ke so ba, ba ku ne ke goya mai baya ba, ku je ku kama shi. Tun da ake cece kucan nan, ni ban taɓa ganin bidiyon mutum guda ɗan kudu ko ɗan Biyafara ya fito ya ɓaci ƴan Nijar. In ma laifi ne, mu ne ƴan Nijar mun kai ma ƴan kudu laifi. Mu ne ƴan Nijar mun kai ma ƴan Biyafara laifi. Misa ni ce muku ƴan Nijar mu ne mun kai musu laifi? Lokacin da ƴan kudu sun so su ƙwace arewa, sun so su kayaki a arewa, mu ne ƴan Nijar kakin nan mu sun ka tashi daga Nijar sun ke takaka sun ka je sun ka kai yaƙi a kudu, sun ka kwato ma arewa ƴancinta. Ku je ku duba. Amma yau babu wanda ɗan Najeriya ya ramma, babu wanda Bahaushen Najeriya ya ramma sai ɗan Nijar. Saboda mi? Yau Bahaushen Najeriya, je ka duba ka gani ko lafiya yake yi da ɗan kudu, ɗan kudu sai ya fito ya ɓace shi, amma shi Bahaushen Najeriya shine zai lashe ɗan kudu. Saboda mi? Kuna tsoron su. Kuna tsoron su. Amma mu sai ku ci mana mutunci kullum saboda mi? Muna tausaya muku, muna cewa mu ƴan uwanmu ne. To daga yau, tunda ba ku son ƴan uwantaka tsakanin Nijar da Najeriya, daga yau ƴan uwantaka in tasu ta zo ƙarshe. Ba abin da ya muna zafi ga ku.
Ba abin da ya mana zafi, alaka ce dai an riga an ce an yanke alaka tsakanin Niger Najeriya, tunda Niger sun kai Najeriya ta yanke mana fita, ta nuna cewa ba ta ƙauna ƙyan Niger. To mu ma duk wani aiki da za a yi, ai akwai tiyon ku da zai biyo Niger ku, mu ma ba mu ƙauna wannan tiyon. Duk inda kake matashi ɗan Niger, ka sani wannan tiyon na Najeriya za a biyo shi Niger, ba ma so ya biyo, tunda an yanke alaka tsakanin Niger Najeriya, sun nuna mana cewa su ƙyan iska ne. To mun nuna musu cewa mu ƙyan iska muke, mun nuna musu cewa ƙasar mu ƙasar mu ce, huta tasu ce ta Najeriya, su aje abinsu, mu kuma ƙasa ta mu ce ta Niger, tiyon su ba zai biyo Niger kin ba, ta ƙare. Ta ƙare tunda 'yan Nigerian kun rena 'yan Niger, mu ma daga yau wannan renin mun tsaya biske ƙawahon mu, incin muke so, ƙasar mu muke so, ba alaƙa da ta haɗa mu da ku. Babu shi, tunda mun gane ku abin naku cin mutunci ne. Ku je ku mi 'yan kudu wannan cin mutuncin, ku je ku mi 'yan Biyafar cin mutuncin, ku duba wulaƙancin da suke muku ai. In kun isa jarumai, kuna da baki, ku je ku musu. Me yasa kuke ganin duk shugaban da ya ɗauki mulki yayi banza da arewa, ya nuna babu ruwan shi arewa? Saboda rayuwar ku da kuke yi, Hausawan ƴan arewa, kuna rayuwa ne irin na jakkai, kuna rayuwa ne irin na dabbobi, kuna rayuwa ne irin na jahilai. Yau abin da suke faruwa yau, mutanen da ake kashe, su yake kashe muku mutane a arewa? Ku da junanku ne kuke kashe junanku. Ku je ku gani kudun rayuwar da suke yi, ba su rayuwar dabbanci irin yadda kuke yi arewa, ba su rayuwar jahilci irin yadda kuke yi. Ƴan kudu sun kama kansu, sun gyara ƙasarsu, amma ku ƴan arewa kullum kuna rayuwar dabbanci. Misa ku ɗaya ne a dabbobin mutane? Ku ɗaya ne a jahilai a duniya? Ba ku ɗaya ne jahilai. Duk ƴan arewa suna nuna ma ƴan Nijar ta su dabbobi ne. Kuna hito kuna cin mutunci ƴan Nijar, muna kallon ku. Ba wai ba mu iya ba ne, mun iya, ƙyale ku ne muke yi. Saboda me? Saboda ƴan arewa, ƴan kudu sun ishe ku. Mu da ƴan kudu mun ka ba, in kun isa ku marasa kunya ne, ku je ku tanka ga ƴan kudu. Ai suna kashe ƴan uwanku a kudu, suna ƙone wurin kasuwancin ƴan uwanku. Ku je ku tanka musu, ku ga yanda za su fita fita da ku. Mu daga yanzu Nijar mun ƙyale ku da ƴan kudu, babu wata alaka za ta ƙara shiga mu ƴan kudu su kawo muku yaƙi mu ce mu ƴan Nijar mu je mu kama muku. Ƙarya ne, ba mu tahiya. Duk wani ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar ya sa wannan a kan shi. Duk ko gobe ta ɓaci yanda ta ɓaci baya, ƴan kudu sun ka kama ƴan arewa yaƙi, ƴan Nijar ba za mu kama muku ba. Daga yau kun nuna mana halacci, kun nuna mana kusuwaye, to shikenan, an raba hanya. An raba hanya, kowa yayi mai hidda shi. Ba haka kuke so mu ce muku ba, to mun ce muku haka. Kowa yayi mai hidda shi.